Idan ce masha Allah, alhamdulillah. Ni dai ƙarshen watan nan da aka yi kudeta jiye, cikin août ɗin nan, ni na aika ma CNSP takarda. Cikin abubuwan da na ce ma sako na a haɗa ma CNSP, na ce Amurka maza maza mun raka da ita. Ba ƙasa ce ba wadda da mu da su muke hulɗa mai kyau, akwai wahala. Saboda ƙasa ce mai aiki da har yanzu akwai wani kundi da in kun ana cewa Henry Kissinger, wanda ya zama mata minista ɗin Affaires étrangères tun jima, bai hude ne. Kundin rubuta, kundin nan shine Amurka take aiki da shi har yanzu. Kundin Amurka a matière de politique étrangère, harka hulɗarta da ƙetare, suna aiki ne da rubuce-rubucen da Henry Kissinger yi. Shine mutu yanzu watannin bayan shekara 100 ila santan sai da shekara 100 Allah mashirin shi. Bakin mugunta bakin mutumin nan. To shi sun kundin nashi ya ce ma Amurka duk kayan Amurka, ƙasashe da yawa Allah ya ba su ɗaukaka, sun zan puissance du monde. Yanzu tur ya zo ga Amurka ya ce to in tana so ko ta tsaya kullum puissance du monde, ya kamata ta hana duk ƙanƙanan ƙasashe irin namu su ci gaba. Ka gane ko? Duk wanda san da Amurka tana aiki da wannan kundin, wanda ya ce kar ta taɓa yarda ƙasashen mu, balle mu da ke arzikin ƙasa, kar ta taɓa yarda ƙasashen mu su ci gaba, ba su cin wanin arzikin da Allah ba su. To ya za ta yiwa da mu wannan ƙasa a ce wai mu ta hulɗa, har ma mu bar su kawo su zawon su a Nijar? Wallahi Allah ba mu da wani intérêt tsakanin da Amurka. Wallahi ba su mu maƙiyan ne wallahi, balle kuma mu musulmi ne gaba ɗaya.
A nan wasu na ganin kamar shugaban ƙasa mai girma Tchiani bai mutunta su ba inda ki ganawa da su.
Yo ai ni Tchiani.
Kamar me ra'ayinka
akai? Ai ni wallahi ba taɓa jin daɗin Tchiani ba ko yanzu. Na rantse da Allah. Wallahi yanzu ne dai nake nan gamsuwar Tchiani da kyau da kyau. Na rantse da Allah. Dan tun da wasa ne. Yanzu ne lalle na fara ganin lalle lalle mutumin ga wallahi ya zo ne dan Nijar. Wallahi haka dai wallahi yayi kyau. Shi ai président ne ko? Sai a turo sous-secrétaire d'État. Me sous-secrétaire? Wai ba ministre ba. A wanda aka shi ministre ba. Kuma haka nan kawai gadan gadan babu cewa ga gwamnati a'a. Kamar dai kamar zaka dai abu jo gonaka. Wallahi ya buge ni kuma kawai mu dama muna son haka. Dama muna son a kuri Amurka. Su kwashi su za su kuma su su. Kuma ba su ɗaya ba, duk 'yan OTAN, Allemand, Italien, Belge da suwa kuma duk suna nan, duk su babu ba musu ne ba. Kuma lura tun taho wasu Américain sun taho ne en 2013. Wancan mulki ya kawo su, wancan mai yaudara, wancan azalumai munakan ƙasa. To 2013 da zuwa yau terrorism sannan ne ma gina shi. Dama terrorism a 2013 ne ba terrorism. Mais 2013 ɗin nan 15, 14, 15 sannan ya fara. Wala su kawo shi.
Na'am. Kamar a baya ana zargin ƙasar Amurka da taimakawa wajen kai ma ƙasar Palestine hari, wanda kuma a wannan lokaci ana zargin ta kuma tana son ta fake da ƙasar Niger ne saboda ta dinga farma ƙasar Rasha da sauran ƙasashe, wanda wasu na kirarin cewa ma haka shi ya sa ma Niger ta ƙara yin bursu da ita na ganin cewa sun kore su. Kamar me ra'ayinka a kai? Anya akwai kamshin gaskiya dangance da wannan maganganun misali?
Eh, akwai wannan magana, tabbas magana ce mai muhimmanci. Saboda duk inda ka ji an ce maka Amurka ta da runduna, balle ma runduna ta siyya, to shikenan ba abin da ba abin masu yi na ɓanna. To kaga mu Agadez suna nan da base ɗinsu ta sojin su, armée de l'air ɗinsu. Can a can Dirku, a can suke da base ɗinsu ta siyya. To tabbas mutane da yawa a duniya gaba ɗaya suna cewa daga nan ne amma ake tashi ana kai ma 'yan uwanmu na Palestine hari. Wala ba maki. Suna yin saboda ka diba Dirku ya kusa ƙwarai da wannan yankin. Daga Dirku babu nisa a shiga Egypt, babu nisa a shiga Moyen-Orient, babu nisa, ba mamaki. Eh, mu dai zaman su a Niger dai da su zaman su ka daga dai tun zuwa su da tourism dai bayan karuwa dai ba abun da yi. Kenan mu ba mu da wata alaka da su. Ba su zo aikin su ba, abin da kasu daban da har tourism masu ne. Dibo su suka kira Al-Qaeda, su suka yi kirkirar Daesh, duk su ne ba. Duk su ne. Su suka kawo a terrorism na Libye, su kama musu aka kashe Gaddafi, su kawo su. Da terrorism nan suka kawo musu aka kashe Gaddafi, yanzu suka ce to shikenan yanzu su ku shigo Mali. Sannan Niger, sannan Burkina, duk su ne. Wallahi Turawan gani. Kuma ga sunan kana gani mayan nasu da yawa, duk Laraba ne.
Kuma da suka zo daga can, daga Moyen-Orient. Moyen-Orient zuwa Afirka akwai teku, ba su da tana shi ba, ba su sama kuma ba. Kawo su a cikin jirgi aka kawo su. Wallahi kawo su a cikin jirgi. Kawai muna jin daɗi a haka sani, Allah ƙara mishi, Allah ƙara mai asiri, Allah babu nasara. Kwan ba yanzu ya fara, kuma mu jajirce mu kore su, su samu lahiya, mu arzikin mu da arziki Allah mu Allah ba shi. Eh, za mu cin shi da wani magana ma insha Allah. Ƙasa ta mu ci kuma da wani magana ma ji za mu hulɗa. Ta hanyar haka dai yayi kyau, Allah ƙara musu albarka, Allah ƙara musu goyon baya, sozawa su ƙara ɗaya musu gindiwa. Wallahi Allah su zamanto maɗaminki guda in tsamin guda. Eh, mu haka dai yayi kyau, mun jadi ƙwarai wallahi. Haba, alhamdulillah muna.